Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
APC ta ce ba za ta hana Kwankwaso shiga jam'iyyar ba, ta nemi haɗin kai. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa ba za ta hana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shiga cikin ta ba. Jigo a jam'iyyar Uche Nwosu shine ya bayyana haka yayin kai ziyarar goyon baya ga shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce abin mamaki ne a ga Ganduje da Kwankwaso suna sulhu domin gyara siyasar ƙasa da kuma jihar Kano. Ya ce tsohon gwamnan jihar Kano ba zai hana kowa shiga jam'iyyar ba domin babu wanda ya mallaki jam'iyyar. Nwosu ya bayyana hakan ne yayin kai ziyarar goyon baya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ƙara da cewa Ganduje zai ji daɗi da farin ciki idan mutane na shiga jam'iyyar. Saboda hakan ci gaba zai ƙara wa APC, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Tabbas suna da matsala tsakanin su, amma babu wanda ya mallaki jam'iyyar shi kaɗai. Shigowar Kwankwaso jam'iyyar zai taimaki Ganduje a jihar Kano. Ba abin mamaki bane ka gansu tare suna sulhu. Za ta iya faruwa a kansu su nemi gyara da sulhu a siyasance don ƙara tabbatar da ƙarfin dimokuraɗiyya a ƙasa. Lalataccen tsarin dimokuraɗiyya ya fi mafi kyawun mulkin soja a ko'ina a duniya. Ya ba da misali akan abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar, a cewar sa abin takaici ne. Ya ce duk lalacewa gwara siyasa da ke kusa da mutane. Da aka maka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.